Kyale ka? Lalle masu iya magana sun yi gaskiya da suka ce son masan wani ƙoshin wahala. Ai na ɗauka zan zo in tadda kai kana mararina. Sai kuma na tadda hankalinka na kan wata. Zuciyata za ta ci gaba da zabarin son abokin haɗinta. Ni kuma in Allah ya gani da manzansa ba zan sake zuwa gidan ku.
Siyama, yana yake a cikin wannan yanayi?
Bello, a cikin wannan yanayi ne za ka gani. Haba Bello, me nufinka na rashin zuwa gidan Bello don mun rabu a cikin wannan?
Siyama, kai ki daga mu hankali. Ko biki san halin da ɗan uwana yake ciki bane?
Eh, ƙwarai da gaske. Ɗan uwanka. Eh, ƙwarai ka nuna min lallai irin halin son zuciya. Haba Bello. Ka tausaya wa rayuwa ta mu da Bello. Ka kusa.
Ke, tsaya Siyama. Ki saurare ni. In kina so ki nuna min kina so na, to ki sadaukar da soyayya ki ga ɗan uwana. In ko ba haka ba, ba kya so na.
Ɗan uwanka? Wallahi ba zan iya.
Siyama, in ko ba za ki iya sadaukar da soyayyarki da kike mishi ga ɗan uwan shi ba, ashe ko baki cika masoyiya ta asali ba. Ni na sadaukar da soyayya na dalilin ki. Halima.
Allah, Allah ka ba wannan ɗan lafiya. Allah ka duba shi, Allah, Allah ka ba shi lafiya.
Ki haƙuri, ki haƙuri. Ciwo bai san inda rai yake ba.
Addu'a shi ne. Allah fatan
Ba mutuwa zai ba.
Kenan da.
Allah zai tashe shi, ki haƙuri.
Shi kenan da ɗaya da nake da shi, shi kenan Hajiya Umma, shi kenan tilo. Dama gudu nake yi abinda zai ɓata masa rai. Ba na son Khalil ransa ya ɓaci saboda ciwonsa. To gashi sanadi kan wani yarinya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ki haƙuri, ki haƙuri, ki daina kuka a idonsa. Ciwo bai san inda rai yake ba, Allah zai tashe shi, Hajiya Karima.